Salamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna tauraron ƙarshe, tauraron Jama'a. Shine tauraron ƙarshe a wannan taskini. A wani taskini kuma gidan 15 yake. Ya danganta da taskinin da kake bi. Burujin shi kamar yadda muke gani Sumbula shine burujin wannan tauraron. Kaukabin shi kuma Utarida ko kuma Utaridu, ya danganta da yadda kake kiran shi. Daren shi na addu'a shine daren Ladi, Al'ahad. Wunin shi kuma Al'arbi'a, ranar Laraba. Zikirin wannan tauraro shine ya Sani'u ko kuma ya Gafuru, duk wanda kai yayi. Aya kuma ita ce Rabbana zalamna anfusana ila al-khasirin. Kenan Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Sunan shi na Larabci shine Jama'a. Jama'a. Sunan shi na Yunani Azad. Sunan shi na Barbar kuma Salama. Sai nazala daga 1 zuwa 16. A farko a taƙaicen taƙaicewa yana ba da labari akan cewa naka mahabubun inda nas, kai mutum ne a taƙaice na mutane, mutane na son wanda aka yi wannan zana. A gidan biyu yana ba da labarin za a samu shigowar farin ciki da ma samun kuɗi a risk. A gidan uku yana ba da labari za a yi wata mu'amala ko wani kasuwanci da za a ji daɗin shi, za a samu riba a taƙaice. A gidan huɗu tauraron Jama'a ya ce ana son aure, ana tunani akan aure, sannan ana tuna me zai biyo bayan aure dangane da zamantakewa. Ana tunanin yane ne za a yi to zamantakewa auren in ma an samu an yin. Akwai wannan tunani. A gidan biyar kuma tana hani dangane da in auren za a yi, tana hani a tsaya a yi dogon nazari, ba lallai in mahaifa na so ba. A gidan shida tauraron Jama'a yana ba da labari akan wuquful hal, baka da kuɗi malam a daidai wannan lokacin, sai 'yan canjin ka wanda su ma ba sa iya biya ma buƙatar ka. Sai a gidan bakwai, a gidan bakwai yana ba da labari du'uful hubb, in ma wata kake so gaskiya ita ba sosai take son ka ba, akwai rauni dangane da lamarin soyayya gaskiya, ba a son ka sosai, ba san ba amma ba sosai ba gaskiya. A gidan takwas kuma yana ba da labari za a wata fitina tana gabato ka gaskiya, wata fitina tana gabato ka, ai du'a'i kenan, ka jarraba za ka gani. Inda ya ga tauraro a gidan takwas ka tsare da ido, amma ka yi du'a'i don kada ta faru. A gidan tara yana ba da labari an yi yunƙurin sawa ta tafiya, amma wasu abubuwa sun zo sun danne, nauyi ya yi yawa, ma'ana nauyi ne ya sauka a gidan tafiya. Akwai muradin tafiya amma gaskiya ba za ta yiwu ba. A gidan goma yana ba da labari za a yi mu'amala da wasu manyan mutane ko wasu masu iko ko mulki. Sai a gidan 11 Jama'a ta ce kana jiran wani intizari shaksin ma, ana jiran wani mutum dangane da wani al'amari, ko ya zo a tafi ko ya ba da wani abu. A gidan 12 kuma tana ba da labari kana rayuwa a tsakankani, athna ko wasat, ko wasat na al'ada maƙiya. Kewaye da kai akwai wanda gaskiya ba sa jituwa dangane da lamarinka, ko da a fuska ba su gwada maka ba, kuma za ka iya ankara. A gidan 13 kuma ana matuƙar tunani ya za a yi a ga an tara kuɗi, ana so a iddikhar, tara kuɗi, a tara dukiya a 13 kenan. A gidan 14 Jama'a ya ce kana rayuwa da asharab, mashaya, wasu wanda suna wasu al'amura wanda gaskiya baka jin daɗinsu sosai da sosai, in ma maƙwabta, in ma kuna tare gida ɗaya, akwai dai a kusa da kai wanda suke wasu abubuwa wanda kwata-kwata abin bai ma ba. Komi da lokaci, ka yi haƙuri za ku rabu. A gidan 15 tana ba da labari komai ya ɗan tsaya, amma ba wani jimawa, ka yi haƙuri, ta amur bi sabr qalilan, kaɗan yi haƙuri kaɗan kaɗan kawai, ka yi haƙuri zai warware. Amma a lokacin komai ya tsaya shuru. Jama'a a gidanta ko kuma Jama'a a gidan 16 tana ba da labari za a yi ziyara mai nisa, za a ziyarci wasu daga nesa ko kuma wasu daga nesa za su ziyarce ka. Ziyara ce dai ta wanda yake nesa za a ziyarce shi, ko kuma shi wanda yake nan zai ziyarci wanda yake nesa. Sannan tana ba da labari akan shigowar kuɗi. Wannan shine takaitaccen darasi dangane da nazala a taƙaice da kuma 'yan bayanai akan burjai da kuma ranakin du'a'i da dai sauransu wanda muka yi daga Kausaji zuwa gidan 16. Sai mun haɗu a sauran darussa, tunda wannan ya ƙare kuma za mu kawo wasu sauran fawa'id wanda na tabbata za su amfani mutane.
Nan shine ƙarshen darasin, kuma anan nake ce mana assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.